To masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci daga nan ɗakin labaru da al'amuran yau da kullum na SVTV Kaduna. Ga labaran duniya, mai karantawa Idris Abdulkarim Manzo Ikara. Amma dai da farko ga kanunsu. An cire dala miliyan 6.23 daga Babban Bankin Najeriya ta hanyar takardun. Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ta buƙaci a cire shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kashi na biyu na 'yan gudun hijirar Najeriya 705 sun isa banki. A ɓangaren kasuwanci kuwa, kamfanin Dangote Cement ya ƙaddamar da sauyin tsaro a masana'antar Ibese. A ƙasashen ƙetare kuwa, mazauna Niamey sun bayyana mummunan harbe-harbe a kusa da filin jirgin sama. A fagen wasanni, Ahmad Musa ya ƙarfafa Kano Pillars a gasar NPFL. Yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran biyu. Wani babban jami'i a Babban Bankin Najeriya CBN ya shaidawa babbar kotun babban birnin tarayya da ke Abuja cewa an fitar da dala miliyan 6.23 daga babban bankin ta hanyar amfani da takardun bogi. Wannan shaida dai ta fito ne a ci gaba da shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Ga ƙarashin wannan rahoto tare da Fatima Ibrahim Dosara.
Wani mai bada shaida, Bashiruddin Muhammad Mai Shanu, kuma mataimakin babban daraktan bankin Najeriya, da wasu mutane 11 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sun bayyana yadda aka cire wasu kuɗi a asusun babban bankin a gaban mai shari'a Hamza Mu'azu a wani ƙara da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta kai tsohon shugaban babban bankin Emefiele. Mai Shanu ya bayyana cewa an cire kuɗin ne a reshen babban bankin da ke Garki a ranar 8 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ya kuma ƙara da cewa a watan Janairun shekarar 2023 wani Alhaji Ahmad ya kira shi a waya ya bayyana masa cewa yana cikin kwamitin da suke aiki ƙarƙashin ofishin babban sakataren gwamnatin tarayya. Kamar yadda ya faɗa, Ahmad ya ce sun tattauna akan maganar fitar da kuɗin da Eric Ochim, mataimaki na musamman ga tsohon shugaban babban bankin Emefiele, ya ba shi dama. Mai Shanu ya ce Ahmad daga ƙarshe ya bayyana masa cewar shugaban ƙasa ya riga da ya sanya hannu akan cire kuɗin. Emefiele ne kaɗai ya rage ya sanya hannu. Haka ma bayan ciro kuɗin, Ahmad ya tafi da dala miliyan 2.5, sannan kuma ya bashi tare da wasu mutane biyu ajiyar dala miliyan 2.5. Haka ma an bayyana masa cewa an ciro dala miliyan 6.23 domin gudanar da harkokin zaɓe da kuma biyan masu aikin zaɓen. Da suke kare kansu a wajen mai shari'an, Matthew Buka da Mai Shanu sun bayyana cewar ba su ga wata takardar da aka sanya hannu a kan maganar cire kuɗi ba. Ya kuma tabbatar da cewar takardar da aka yi amfani da ita wajen cire kuɗin na bogi ne. Mai bada shaidar ya ce shi ba a gayyace shi wani aikin zaɓe a shekarar 2023 ba, kuma daga baya ne ya tabbatar da takardar da aka yi amfani da ita wajen cire kuɗin na bogi ne. Mai shari'a Mu'azu ya ɗaga ƙarar har zuwa ranar Juma'a 30 ga watan Janairun shekarar 2026. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
To madalla. Kotun shari'a ta ɗage sauraron wata ƙara da ta shafi ƙungiyar Vigilant Group of Nigeria VGN sakamakon rashin halartar lauyan da ke wakiltar kwamitin amintattu BOT na ƙungiyar. Shari'ar, wadda wani ɓangaren shugabanci ƙarƙashin Ali Jahun ya shigar bayan an kai rahoton ga hukumar EFCC daga hannun kwamandan VGN na yanzu, Navy Captain Umar Abubakar Bakori, bata samu ci gaba ba bayan lauyan BOT ya gaza bayyana a kotu.
Monday ɗin da ta wuce, 26 ga watan January, muka je kotu. Unfortunately, lauyan Board of Trustee bai zo ba, ba su gan shi ba. Suka kira shi a waya. Sai ce ai shi bai san ba, wanda ya gaya musu za a yi sitting a ran nan. Suka tabbatar ko ba su gaya mashi ba, so dole ya nemi a ɗaga a bashi 24 hours. Alƙalin ya ce ba zai iya ba da 24 hours ba, zai iya ba da zuwa 12 na rana in za a iya reconvene. In ba haka ba, sai dai ƙara ba da wani date.
Kwamandan ya jaddada cewa ɓangaren da ke rikici na nuna suna neman sulhu, amma a aikace suna ci gaba da wasa da hankali, inda ya bayyana rashin jin daɗinsa kan bayanan ƙarya da ƙungiyar Ali Jahun ke yaɗawa.
Su ɗan board of trustee ɗin sai suka nemi mu je mu haɗa kanmu mu settling daga wajen kotu. Muka yarda da wannan shawarar nasu. Amma waɗancan da ke ba su da gaskiya, ku kuka kai ƙaranmu, ku ne za ku je ku withdrawing case ɗinku, ku ne kuma kuka ganin an yi muku laifi, ku ne za ku kawo grievances ɗinku. Suka ce wasu na son mu rubuta. Kuma suka je suka gaya ma wasu daga cikin members ɗinsu cewa mu muka roƙa muna son a settle a withdrawing case. Sannan suka gaya ma general public ɗinsu cewa sun yi winning case a court. So kaga magana uku kenan.
Ana sa ran shari'ar za ta tantance muhimman batutuwan shugabanci da na harkokin gudanarwa a cikin ƙungiyar ta VGN. Alƙalin da ke sauraron shari'ar ya ɗage ta zuwa 3 ga watan Maris na shekarar 2026, tare da jaddada buƙatar samun wakilcin doka na dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa. Dukkanin ƙoƙarin da aka yi domin jin ta bakin Ali Jahun dai ya ci tara. Babbar Majalisar Shari'ar Musulunci a Najeriya ta sake kira da a cire shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC, Joash Amupitan, gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Majalisar ta bayyana shugaban hukumar ta INEC a matsayin barazana ga sahihanci da amincin tsarin dimokuraɗiyya a tarayyar Najeriya. Bilkisu Haruna Abdullahi na ɗauke da ci gaban wannan labari.
A hirar da wani ɗan majalisa ya yi da BBC, Sheikh Bashir Aliyu Umar ya bayyana matsayinsa a majalisar, kuma ya yi gargaɗin cewar majalisar ba za ta lamunta da wani sakamakon zaɓe da hukumar zaɓe za ta fitar ba ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar zaɓe na ƙasa. Sheikh Umar ya bayyana cewar martabar hukumar zaɓen ya ta'allaka ne akan abin da shugaban hukumar ya faɗa, inda farko ya bayyana cewar ana wa Kiristocin ƙasar nan kisan kiyashi. Tun da farko, ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya yi gaggawar sauke shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Joshua Amupitan. Bayanin hakan ya fito ne da sa hannun shugaban kare haƙƙin musulmai na shiyar jihar Kano, Malam Hassan Indabawa, a ranar Alhamis. Ƙungiyar ta ƙara da cewa sauke shi daga muƙaminsa kamar wani gargaɗi ne ga 'yan baya, amma barinsa a kan muƙaminsa zai kawo wa hukumar zaɓe na ƙasa ta rasa ƙimarta a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. A nata martanin, ƙungiyar Kiristocin jihohin Arewa 19 na Najeriya da kuma babban birnin tarayya Abuja ta ƙi amincewa da kiran da Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ta yi akan a cire shugaban hukumar zaɓen na ƙasa, Farfesa Joshua Amupitan. Shugaban Kiristocin shiyar Arewa, Rabaran Joseph Hayab, da kuma sakataren ƙungiyar na ƙasa, Bishop Muhammad Naga, sun ƙalubalanci lamarin kuma sun yi kira da cewar bai kamata ya amfani da addini ba domin ɓata ma wani aikinsa. Ƙungiyar Kiristocin na shiyar Arewa sun bayyana cewar musulmai da dama a baya sun riƙe manya-manyan makamai a ƙasar nan kuma sun yi abubuwa makamancin haka, amma ba a taɓa maganar a tsige su ba. A wani makamancin labarin, ƙungiyar manya-manyan malaman Kiristoci ƙarƙashin inuwar ƙungiyar haɗin kan Kiristoci na ƙasa sun ƙi amincewa da batun sauke shugaban hukumar zaɓe na ƙasa. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Rabaran Ozumba Nicodemus, inda ya bayyana buƙatar tsige shugaban a matsayin abin da bai kamata ba, kuma ya kira ga mahukuntar hukumar zaɓe na ƙasa da su yi ƙoƙarin kare martabar hukumar. Bilkisu Haruna Abdullahi, labarun SVTV.
Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya amince da fara biyan kuɗaɗen tallafi na wata-wata kai tsaye zuwa asusun ƙananan hukumomi 27 na jihar. Muƙaddashin gwamnan jihar Alhaji Umar Usman Kadafur shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis bayan jagorantar rantsar da sabbin shugabanni na ƙananan hukumomi 27 da ke jihar. Kadafur ya jaddada ƙudurin gwamnatin gwamna Babagana Zulum na ƙarfafa dimokuraɗiyya a matakin ƙasa, inda ya ce matakin ya biyo bayan hukuncin kotun koli da kuma kiran da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi wa gwamnonin jihohi a watan Disambar shekarar 2025. Ya ce an tsara hakan ne domin baiwa shugabannin ƙananan hukumomi damar samun kuɗaɗensu kai tsaye. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya fara rabon kayan abinci da kayan masarufi da kayan gini da hukumar kula da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta samar ga mutanen da ambaliya da guguwar iska suka shafa a shekarar 2025.
A raba kayan a ƙananan hukumomi daban-daban, inda gidaje da gonaki da hanyoyin samun abin dogaro da muhimman ababen more rayuwa suka lalace. Da farko, Darakta Janar ta NEMA, Hajiya Zubaida Umar, wadda shugaban ofishin NEMA na Sokoto, Alhaji Aliyu Shehu Kafin Dagi, ya wakilta, ta ce wannan tallafi na nuna ƙudurin gwamnatin tarayya na rage raɗaɗin mutanen da bala'i ya shafa tare da dawo da fata. A baya, kwamishinan jin ƙai na jihar Zamfara, Salisu Tsafe, ya ce ambaliya da guguwa ta iska sun jefa iyalai da dama cikin mawuyacin hali tare da lalata tarin dukiyoyi. Waɗansu ƙungiyoyi a jihar Gombe, Wilden Care Foundation da Advocacy Center for Development AC4D, sun bayyana damuwa kan ƙaruwar laifukan cin zarafin jima'i da na jinsi a jihar. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa wadda aka fidda a ranar Alhamis yayin wani taro da alƙalai domin ƙarfafa gurfanar da masu laifi. Daraktar gudanarwa ta Wilden Care Foundation, Hajiya Zariyatu Abubakar, ta ce matakin ya biyo bayan yawaitar laifukan ƙaruwar laifukan cin zarafin jima'i da na jinsi a faɗin jihar. Daraktan AC4D Ibrahim Yusuf ya ce alƙaluma sun nuna cewa kashi 35 cikin 100 na mata sun fuskanci cin zarafi a cikin watanni 12 da suka gabata, yayin da kashi 59.3 cikin 100 suka fuskanci cin zarafi tun daga shekaru 15. Matsi na karuwa kan mataimakin gwamnan jihar Kano, Aminu Abdulsalam Gwarzo, bayan kiran da ake yi masa na yayi murabus saboda ƙin komawa jam'iyyar APC tare da gwamna Abba Kabir Yusuf. Kiran ya fito ne daga kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar, Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda ya ce hakan na kawo barazana ga amana da sirrin gwamnati. Sai dai ƙungiyar Kwankwasiya Movement ta soke kiran murabus ɗin, tana mai cewa ba dole bane kuma abin ba abin amincewa bane. Hukumomin lafiya a jihar Jigawa sun tabbatar da mutuwar mutum ɗaya sakamakon cutar zazzaɓin Lassa. Fiye da mutane 20 da suka yi mu'amala da mamacin an killace su domin hana yaduwar cutar. Masana sun ce cutar ta samo asali ne daga ɓeraye, tana haifar da zazzaɓi da amai da kuma zubar jini. Kashi na biyu na 'yan gudun hijira 'yan Najeriya kimanin 105 sun dawo gida da son ransu daga Jamhuriyar Kamaru zuwa Banki wadda ke karamar hukumar Bama a jihar Borno. 'Yan gudun hijirar da suka ƙunshi iyalai kimanin 85, gwamnan yankin Arewa mai nisa na Kamaru mai suna Bakari ya yi musu bankwana a birnin Maruwa. A Banki, kwamandan bataliyar Task Force na 152, Laftanar Kanar Michael, da hakimin Banki Alhaji Muhammad Shehu Umar su ne suka tarbe su kafin a kai su zuwa cibiyar karɓar. Shugaban kwamitin komawar 'yan gudun hijira, Injiniya Lawan Abba Wakilbe, ya gode wa hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa bisa tallafin da aka bayar. Masana'antar Dangote Cement da ke Ibese a jihar Ogun ta ƙaddamar da shirin Safety Fair Play Initiative domin inganta al'adar kiyaye tsaro a tsakanin ma'aikatanta. Muhammad Tukur ya haɗa mana ƙarashin wannan labari.
Kamfanin siminti na Dangote ya zaburar da ɗabi'ar tsaro a kamfaninsa da ke Ibesa. Kamfanin simintin Dangote na Ibesa da ke jihar Ogun ya ƙaddamar da wani shiri mai suna Safety Fair Play Initiative domin inganta sauyin ɗabi'u da al'adu wajen bin ƙa'idojin tsaro a tsakanin ma'aikata. An shirya aiwatar da wannan shirin a dukkanin sauran wuraren da kamfanin siminti na Dangote yake, wanda ya zama babban mataki wajen ƙarfafa al'adar tsaro a kamfanin. Ƙaddamar da shirin a matakin farko ya samu halartar shugabanni da ma'aikata da dama, wanda ya nuna haɗin gwiwan wajen tabbatar da tsaro a wurin aikin. Shirin Safety Fair Play Initiative an tsara shi ne domin samar da sauyin ɗabi'u da al'adu na dindindin ta hanyar tsarin adalci da gaskiya wanda ke ƙarfafa bin ƙa'idojin tsaro. An gina shi ne a kan ginshiƙi uku: girmamawa, gyara da ladabtarwa. Shirin ya ba da lada ga kyakkyawan ɗabi'ar tsaro, yana tabbatar da daidaito wajen magance ayyukan da ke da haɗari, tare da ƙarfafa bayar da rahoton abubuwan da suka faru na kuskure ko akasin haka. A yayin ƙaddamar da shirin, daraktan fasaha Mr. Anandam Doraisamy ya jaddada muhimmancin shirin.
Shi ma shugaban sashen lafiya, tsaro da muhalli na kamfanin da ke Ibesa, Mr. Elvis Akalusi, ya yaba wa shugabanci bisa jagorancin shirin tare da jinjinawa ma'aikatan bisa yadda suka rungumi shirin. Ya tabbatar da cewa Safety Fair Play Initiative zai kasance cikakken ɓangare na ayyukan yau da kullum a Ibesa tare da haɗin gwiwan dukkanin shugabannin sassan. Ya ƙara da cewa ƙaddamar da shirin Safety Fair Play Initiative ya nuna cewar kamfanin siminti na Dangote da ke Ibesa ya ƙara tabbatar da matsayinsa na kamfani mai mayar da hankali kan tsaro, mai kishin kare ma'aikatansa, dukiyoyinsa da kuma ɗorewar ci gaban kamfanin. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Tukur Abdullahi, SVTV.
To daga ƙasashen ƙetare kuwa, mazauna babban birnin Nijar Niamey sun bayyana jin harbin bindiga mai tsanani na tsawon sa'o'i a kusa da filin jirgin sama, lamarin da ya janyo fargabar yiwuwar harin 'yan ta'adda. Fatima Ibrahim Dosar ta haɗa mana rahoto a kai.
Kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana, an ci gaba da harbe-harbe da jefa abubuwan fashewa a Niamey a filin tashi da saukar jirage na Diori Hamani a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kafin daga bisani aka shawo kan al'amarin. Jami'an ƙasar har yanzu ba su fito sun bayyana ko menene dalilin da ya sa aka samu harbe-harben ba, ko kuma akwai waɗanda suka samu rauni. Ƙasar Nijar, wanda ke yankin Sahara, sun daɗe suna fuskantar hare-haren 'yan ta'adda tun bayan da shugaban mulkin soji na ƙasar, Janar Abdurrahman Tiani, ya hamɓarar da shugaban mulkin farar hula Mohamed Bazoum a watan Yulin shekarar 2023. A wani labari kuwa, jami'an sojin Kurdish na ƙasar Siriya sun cimma matsaya da gwamnatin ƙasar domin haɗa kai da jami'an sojin ƙasar. Sabuwar gwamnatin Siriya sun daɗe da jami'an 'yan tawayen Kurdish sun gwabza faɗa tun bayan da aka hamɓarar da tsohuwar gwamnatin mulkin Bashar al-Assad a watan Disamban shekarar 2024. Matsayin da aka cimma na tsagaita wutan tsakanin ɓangarorin biyu ya baiwa jami'an 'yan tawayen Kurdish shiga jami'an sojin ƙasar, kamar yadda aka sanar a ranar Juma'ar nan. Wani gidan talabijin na ƙasar Siriya ya bayyana cewa an sanar da kammala yarjejeniyar kuma za a aiwatar da shi da gaggawa. A sati ukun da ya gabata, jami'an sojin ƙasar sun ƙwace arewacin da kudancin ƙasar a hannun 'yan tawayen, wanda ya baiwa shugaban ƙasar Ahmad al-Shara damar yin sulhu da 'yan tawaye na Kurdish. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
A fagen labaran nishaɗi kuwa, fitacciyar jarumar Nollywood Halima Abubakar ta sake roƙon jama'a da su taimaka mata. Tana mai cewa tana fama da ƙari a ƙwaƙwalwarta tare da rashin matsuguni da tsadar magani. Ta bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa ta kai tsaye inda ta ce an kore ta daga gidan da take zaune. Ta ce matsalarta ta ƙaru bayan kashe dukkanin dukiyarta wajen yi wa mahaifiyarta tiyata da ta laƙume naira miliyan 9 a watan Oktoban shekarar da ta gabata. Cikin kuka ta yi kira ga fitattun mutane da 'yan Najeriya, ciki har da Yahaya Bello da Very Dark Man da Seyi Tinubu, da su fito domin su taimaka mata. Fagen wasanni kuwa, ɗan wasan gaba kuma manajan Kano Pillars Ahmad Musa ya aika da saƙon ƙarfafawa ga masoya ƙungiyar yayin da take fafutukar tsira daga sauke daraja a kakar 2025 zuwa 26 na gasar NPFL. Shamsuddin Abubakar Sadauki na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ahmad Musa ya zira ƙwallon da ta ba wa Kano Pillars nasara da ci 1-0 a kan abokiyar hamayyarsa na Arewa maso Yamma, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United, a wasan da suka fafata a ranar Laraba. Wannan ita ce ƙwallo ta uku da tsohon kaftin ɗin Super Eagles ya ci a kakar wasa ta bana cikin wasanni 14 da ya buga. Kuma hakan ya isa ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin nasara a cikin wasanni takwas a kakar wasanni bayan wasanni 23 da suka buga. Kano Pillars sun samu nasara a wasanni uku cikin biyar na baya-bayan nan. Sai dai har yanzu suna matsayi na 18 a gasar teburin na NPFL. Duk da haka, Musa ya bayyana cewa ƙungiyar na da damar inganta matsayinta kafin ƙarshen kakar wasar bana. Hukuncin ladabtarwa da hukumar gasar ta yanke a baya ya tilastawa Kano Pillars yin wasannin gida guda biyar a Katsina a maimakon Kano. Sai dai ƙungiyar ta dawo kwanan nan filin wasanta na gida, wato filin Sani Abacha da ke garin Kano. A wani ɓangaren daban, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga ɗan wasan Super Eagles, wato Samuel Chukwueze, bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Sarah Chukwueze.
A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa ta harkokin yaɗa labarai, wato Bayo Onanuga, ya sanya wa hannu, Shugaba Tinubu ya nuna alhini tare da miƙa ta'aziyya ga iyalan da abokan arziki na marigayiyar wadda ta rasu a ranar Alhamis. Rahotanni sun tabbatar da faruwar lamarin ne ta saƙonnin masu cike da alhini da ɗan wasan David Chukwueze ya wallafa a shafinsa na Instagram. David Chukwueze ya yaba wa mahaifiyarsa marigayya, inda ya bayyana cewa iyalansa na cike da jimami na rashinta da suka yi. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa yana tare da iyalan Chukwueze a wannan hali da suke ciki, yana kuma ƙarfafa musu gwiwa da samun kwanciyar hankali ta hanyar tunawa da kyawawan ɗabi'ar da ita marigayiyar ta yi a yayin da take raye. Shugaban ƙasar ya kuma yi addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata domin ta samu salama. Ƙarshen labarin wasannin kenan, Shamsuddin Abubakar Sadauki, labarin SVTV.
To, da labaran fagen wasannin kuwa muka kawo ƙarshen labaran a wannan lokaci. Sai dai kafin karkarewa, ga bitar kanin labaran da aka saurara. An cire dala miliyan 6.23 daga Babban Bankin Najeriya ta hanyar takardun. Majalisar Ƙoli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ta buƙaci a cire shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kashi na biyu na 'yan gudun hijirar Najeriya 705 sun isa banki. A ɓangaren kasuwanci kuwa, kamfanin Dangote Cement ya ƙaddamar da sauyin tsaro a masana'antar Ibese. A ƙasashen ƙetare kuwa, mazauna Niamey sun bayyana mummunan harbe-harbe a kusa da filin jirgin sama. A fagen wasanni, Ahmad Musa ya ƙarfafa Kano Pillars a gasar NPFL. Duka-duka labaran kenan a halin yanzu, Idris Abdulkarim Manzo ke cewa a huta lafiya.